To fa, halin yanzu rikicin da ke faruwa a Afirka ya kawo ƙarshe, domin ko ƙasar Najeriya ta ci nasara. An zaɓi ƙasar Najeriya a matsayin ƙasar da za a gina Africa Energy Bank a cikinta. Idan ba ku manta ba, kwanaki na muku bidiyo inda na ce ana can ana rikici a Afirka domin ana so a zaɓi ƙasar da za a gina Energy Bank a cikinta. Kuma duk ƙasashen da ke sun ce wallahi ba su son a gina musu a Najeriya. A taƙaice dai, ƙasar Najeriya ta ɗauke ƙasar Algeria, Benin, Ghana, Ivory Coast da kuma South Africa. Wai shin me yasa kowace ƙasa take so a gina mata wannan Energy Bank ɗin a cikinta? Kuma wani irin fa'ida ne da wannan Energy Bank ɗin? Abu na farko da ya kamata ku sani shine, in dai an gina wannan abun a ƙasar ku fa, to ku da matsalar wutar lantarki fa kun yi bye bye. Bugu da ƙari, zai kawo sana'a, sannan zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Idan an gina wannan katafaren Energy Bank, ba yana nufin na Najeriya ba, a'a, headquarter ɗin Afirka ne baki ɗaya ta zama a Najeriya. Amma fa sai dai kashi wani hanzari ba gudu ba, shin a wani yanki za a gina wannan katafaren banki na energy? Wasu na ganin da cewa ba za a taɓa gina wannan abin arewa ba domin ana fama da matsalar rashin tsaro a arewa, wanda hakan kusan zai zama kamar ga samu ga rashi. Wasu kuma suna ganin da cewa ba a kudu ba, ko a ina za a gina shi a gina, in dai a Najeriya yake da sauƙi. Amma babban abin tambaya a nan, shin kuna ganin da cewa a wani yanki za a gina wannan Energy Bank ɗin? Mu gaya mana a comment section. Allah sa mu dace.